Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda kuke kallo, taron manema labarai ne wanda wannan ƙungiya ta kira, wanda kuma ta shaidi wannan taro da aka gudanar na tallafa ma marayu. Kasancewar ranar marayu ana gudanar da ita a duk shekara a wannan rana, kuma wannan ƙungiya ta Hajiya Farida Abdulrazak Tigana, Ummul Yatama Foundation. Hajiya, muna miki barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da farko muna son ki gabatar da kanki kafin mu shiga a cikin shirin, ba don kuma ba don masu kallon mu da sauraron mu san da muke tattaunawa halin yanzu.
To, sunana Farida Abdulrazak Muhammad Garba Tigana, Ummul Yatama, kuma founder ta wannan ƙungiyar CESVOC Initiative, wato Center for Supporting Vulnerable Household Women and Children Initiative.
Hajiya, menene ya jawo ra'ayinku na tallafa ma marayu da marasa ƙarfi a faɗin jihar Zamfara?
To, waton ka san ita rayuwa kullum ana son mutum ya duba na ƙasan shi ba ya duba na saman shi ba. To sai zamanto mutane ne masu ra'ayi guda, mun ka haɗu waje ɗaya muna duba na ƙasan mu, mun ka ga ya kamata da cewa mu tallafa ma mutane kamar gajiyayyu, marayu da kuma masu buƙata. Sai mun ka haɗu, yanzu haka abin da zan ce maka ƙungiyar mun kai mu 53 cikinta, waɗanda duk mutane ne masu irin tausai kuma masu ra'ayi guda na su haɗa ƙungiya don taimakon al'umma.
Wannan ƙungiya ta kai adadin shekara nawa da kafawa?
To, an kafa ta tun 2006, tun tana mai suna MG Foundation, MG Tigana Foundation, sai ta zo da tana ta ƙarhi tana ƙarhi, sai aka samu sai ta koma kan CESVOC Initiative, wato Center for Supporting Vulnerable Household Women and Children. Da an yi ta ne kawai don tallafa ma mata da irin waɗanda za su yi aure ba su da abin aure a tallafa musu. To da abubuwa suka ta shigowa sai aka faɗaɗa ta, saboda dama duk inda ka san an ce za a tallafa ma mata dole akwai yara kuma akwai marasa hali, misali ko da maza ne su ma.
To masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye muna tattaunawa tare da Hajiya Farida Abdulrazak Tigana, wadda ita ce founder na Ummul Yatama Foundation of Zamfara State. Hajiya, adadin maraya nawa yau ya amfana da wannan tallafi a jihar Zamfara?
To, aƙalla yanzu mun fara da community tun jiya. Abinda muka ce ma community kamar anguwanni waɗanda aka gare mu cikin anguwanni. To duka package ɗinmu 700 kusan da 15 ne. Haka mun kai packaging ɗin kayanmu da mun ka tallafa ma mutane. Su kuma asibitota yau mun ka yi nasu asibiti guda uku, da Yariman Bakura da kuma King Fahad, King Abdulaziz bin Fahad Hospital, sannan muka wuce General Hospital Gusau. Su ma duk yara ne da su mun kai celebrating wannan rana don tunatarwa da cewa marayu ba su kaɗai suke ba. Su ma mutane ne masu galihu, ko in ce yara ne masu galihu kamar yadda masu iyaye suke. Sannan muna nan tare da su. To duka albarkacin mu tunatar da jama'a da wannan rana shi ne sa muka shiga asibitoci duk inda muka sa a gehen yara emergency ko kuma pediatric abin nan ward, nan mun ka shiga mun ka babba yara kayan sanyi don muna duba yadda yanayi yake. Yanzu yanayin sanyi ne, sai muka sai musu suturu na sanyi da su mayukan shahi da mai da kuma 'yan canji da duk ƙungiyar mun ka haɗa an ka tattallafa musu don a rage musu lalurar sayan magani shi ma.
Kasancewar dukkan wayannan ayyukan da ake gudanarwa dole sai da kuɗaɗen shiga. Mun san cewa babu aikin da mutum zai gudanar dole sai yana samun kuɗaɗe ko a cikin jikin shi ne ko a wasu wurare. A ina kuke samun wayannan kuɗaɗe da kuke kashe manyan kuɗi na tallafa ma gajiyayyu, marasa ƙarfi da kuma marayu?
To ka san duk abun da mutum zai ce ya ɗaukan ma ran shi kuma 'yan aikin lada ne, to Allah zai shiga ciki ya ta buɗe mishi hanya. Duk abun da ka yi tsakani da Allah to ba baya za a ga ka ci ba, za a ta ganin kana ci gaba.
Su ƙungiyar, kamar yadda na ce maka, masu ra'ayi guda ne. Akwai ma'aikata ne duka, masu business ne duka, kuma manoma ne duka. Don haka daga cikin wannan ƙungiyar duk wata kamin lokaci, ba wai sai ranar ta zo ba, tunda kun san komi na duniya yana son plan. Mukan yi contributing kuɗaɗenmu daga 1,000 har abin da ya sama, duk abin da ya kama ko kuma abin da a gare ka sai ka zuba ciki. To haka muka yi, in irin wanga lokaci ya yi sai a fashe asusu. Daɗa daga nan ne za a ga a yi shawarwari me ya kamata a duba yanayi, in zahi ne me za a yi, in lokacin sanyi ranar ta faɗa me za a yi. Da kuma yaranmu na 14 local government da muka ɗaukar nauyi, yanzu haka muna tare duk da coordinators ɗinsu na 14 ɗin. Saboda harkar insecurity kan hanya ba mu ce a shigo da su ba. Sai dai su coordinators ɗin dama in shekara ta yi za a duba duk lalurorinsu kamar makarantar islamiyya uniform books da na boko uniform books da abubuwan da ya kamata a musu wanda za a yi gaba ɗaya for the session for wannan shekara. Sai kuma in wata shekara ta dawo a sake yi. Su kuma coordinators ɗin suna bi suna duddubawa, shin yaran na zuwa makaranta, menene matsalar su? To daga cikin haka nan kuma in wani babban matsala ta taso shi ma za a kira mu, amma in ɗan matsaloli 'yan kaɗan ne wanda su suna iya tackling ɗin matsalar to za su yi. To ka ji duk yanda muka yi muna samun kuɗaɗenmu.
To abu na kusa da ƙarshe, wani kira za ki yi ga masu hannu da shuni kama da gwamnati, duk da yake tana ƙoƙari, amma aiki ba zai tabbata ba, dole sai ya zamanto ƙila kuna samun support, ƙila kuɗaɗen shiga ko wani kira za ki da gwamnati na shigo su tallafa muku irin yadda kuke jajircewa kuna tallafa ma marayu da marasa ƙarfi?
To ka san ita gwamnati tana da rassanta na kula da marayu kala-kala. Suna da zakka, suna da ma'aikatan mata, suna da irin su zafa, suna da ni. A ganina ya an ce ƙungiya, to ita ƙungiya ta an ta kahu ne ko an kafa ta saboda a yi supporting gwamnati. Duk da gwamnati daji ce, ba wanda ba ya son support. A ce an kara, ka san mutanen mu muna da komi gwamnati, komi gwamnati. To a ita ma gwamnatin tana son a ce yo mutanenta ta yi musu abun da har sun yi ƙarfi, ƙila suna taimaka ma junansu ko kuma suna taimaka ma na ƙasansu. To ka ga irin wannan, tunda ita gwamnati tana da nata rassa nan da nan da nan da nan, kira kawai ni wanda zan yi shine ina kira ga ƙungiyoyin su yawaita. In ƙungiyoyi sun kai yawaita, duk wani mai irin ra'ayinmu ko group in sun kai daga mutum biyu, uku, huɗu, su hito su haɗa nasu, ko da daga shiyyarsu ko da maƙwabtansu sun ka fara, an rage vulnerability na marayu da yara, kuma an rage ma gwamnati ita kanta aiki. Wannan shine.
To da ƙarshe wani saƙo gare ki ga al'ummar jihar Zamfara?
Saƙona ga al'ummar jihar Zamfara shine na san da cewa wannan rana duk masu bin mu suna ganin muna yin ta, muna celebrating ɗinta fiye da shekara 7. To kuma ba komi ba ne, tunatarwa ne, saboda an sa ranar ne saboda a tunatar da jama'a cewa akwai fa marayu ga doron ƙasa da marashi. Don haka yau rana ce wanda an san kullum ana taimaka ma maraya, amma kamar wa'azi ne. Duk kullum za ka ga malamai suna wa'azi suna kira, suna wa'azi suna kira, a wannan abu haramun ne a yi. To inda ba a tunatarwa da ɓarna ta yi yawa. To shi ma ga tunatarwa ne ga jama'a, ko da maƙwabci ko wani, da Allah a tuna a taimaka ma marasa hali da su marayu. Tunda ka ga su ma marayun ai kashi kashi ne. Akwai marayan da in ma mun ka gane shi sai dai mu shiga aljihun shi. Sannan akwai marayun da dole mu sai dai mu ba su. To ina kira ga mutanenmu na karkara da na birni da na ko'ina, komi a gare ka komi ƙarantar shi, in dai ga kwanciyar hankali da komi kana iya taimaka ma maƙwabcinka da bai da ko kuma marayu. Wannan shine kirana da jama'a.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da kika ba mu kuma kika ilmantar da masu kallon mu da sauraron mu wayanda suka san irin ayyukanku da kuma irin shekarun da kika ɗauka ko kuma kuka ɗauka kuna gudanar da wannan aiki na sadakatul jariya. Muna godiya.
To na gode ƙwarai.